Salo kowa da nashi, ni nawa salon na gwangwaje mijina da girke-girke irin na zamani. Albishirin ku mata masu son koyon girke-girke irin na zamani na gida da na waje. To ga dama gare ku, ku garzaya tashar Fatima Muhammad A da ke YouTube. Ta haka ne kaɗai za ku zamo masu sa mazajen ku yin alfahari da ku don zama fitacciya a fannin girke-girke kala-kala. Kar ku manta da sunan tashar Fatima Muhammad A. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ana hutu, duk 'yan makaranta sun watse, don haka ta koma gidan su Kamila da zama da shawarar Kamila ba ƙaramin daɗin zama da ita suke yi ba. Momi da Kulu suna yawan gaisawa a waya, zumunci suke sosai duk da ba su taɓa haɗuwa ba. Ta gama labaranta na dare, ta fito tana jiran mota, ga hadari sosai ya taso. Hankalinta ya yi mugun tashi. Ba abin hawa a hanyar, wani mota ya wuce ta kafin ya dawo da baya, a hankali ya sauke glass ɗin mota. Ya ƙare mata kallo yana tuna a ina ya san fuskar nan. Can ya tuna, ƙaramin tsaki ya ja ya ce a ran shi, yara yanzu sai addu'a. Ita kuma ko da yaushe ba za ta koma gida ba sai dare, ko ina take zuwa oho, ya kuma jan tsaki. Buɗe mata ƙofar ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Tsayawa ta tana kallon shi tana tunanin ta shiga ko kar ta shiga. A gaskiya in ruwan nan ya tare ta a nan za ta ji jiki, don haka ta shiga ta ja mota ta rufe. Bai kalle ta ba ya tada motar ya fara tafiya, sun yi nisa sosai ya ja ya tsaya yana kallon ruwan saman da ke sauka da ƙarfi. Ya fi minti 5 a tsaye bai ce mata komai ba, ita ma bata ce komai ba. Sai kallon shi da take tana mamakin halin shi. Can ta yi tunanin ko bai san inda za ta ba ne kuma yana ƙyashin tambayar da sai ta ce unguwar Rimi za ni a hankali. Bata rufe baki ba ya tada motar ya yanki hanyar unguwar Rimi, ana zuwa kwanar gidan ta ce ka bi nan, ta nuna mishi da hannu, ya bi inda ta nuna mishi. Yana zuwa kusa da gidan ta ce a bakin wancan baƙin gate ɗin zan sauka, yana zuwa wajen ya ja ya tsaya. Ta kai kallon wajen shi tana mamakin irin halin shi, wato ya fi ƙarfin ya mata magana. A take ta gane shi ya taɓa tsayawa a gabanta ya gyara mota da daddare lokacin da ta dawo daga gida. Duk da ba motar ya tsaya gyarawa ba, ya so ya taimake ta ne don baya ƙaunar ya ga mace a waje da daddare. Ganin kawar da kan da ta yi tana feeling important thinking zai yi trusting ɗinta ne ya ba shi haushi. Ta buɗe murfin motar ta fita tare da ce mishi na gode. Bai kalli inda take ba ya ja mota ya gaba, ta riƙe baki ta ce kai ka sani. Da gudu ta shiga gida don ruwa. Huwaila ta je gidan limamin unguwar da safe, bayan sun gaisa ta ce malam, don Allah na zo neman alfarma ne, ka taimaka ka sa mijina ya dawo da ni ɗakina. Na yi kuskure, na gane kurena, insha Allah ba zan sake ba. Nan ta gaya mishi duk abin da ya faru, bata ɓoye komai ba don ta ji jiki inda ya kamata. Malamin ya mata faɗa sosai ya ce insha Allah zai samu Malam Audu. Hakan aka yi, ya samu Malam Audu ya ba shi haƙuri. Malam Audu yana ganin girman malamin sosai. Ya so ya ƙi, yana kawo wa malamin dalilin shi, malam ya ce duk na san abin da ta yi. Ta yi nadama sosai, ka dubi albarkacin yara ka mayar da ita ɗakinta don Allah. Ba inda ya iya, haka ya yarda ta dawo. Queen da Ummi ne suka fara shiga layin su Hajjo, suka ga mota ba zai iya shiga ba. Da haka suka nemi waje suka tsaya tare da fitowa. Ummi ta yamutsa fuska ta ce what is this, don Allah kalli inda kika kawo mu don wani banzan love, me zaki yi da ɗan ghetto area irin wannan saboda Allah? Ta ja tsaki da ƙarfi. Queen ta ɓata ta ce ji mana, in ba za ki je ba hanya a buɗe take.
Tunda na ce ina son gayen nan, sai ki zuba min ido ai. Ita ma ta ja tsakin ta yi gaba abinta. Wasu samari ta samu a bakin shago ta musu sallama, bayan ta gaida su ta ce, don Allah wata yarinya Hajara muke nema, tana makaranta a university. Mai shagon ya ce a je kenan, ga gidansu can yau. Ya hau kwatanta musu. Bayan Queen ta gama jin kwatancen ta musu godiya. Har ta yi gaba ta ce, don Allah ko wani zai taimaka ya raka mu? Wanda ya kwatancen ne ya miƙe da rakar su. Sun ɗan yi nisa ta ce, akwai wani mutum fari kyakkyawa mai saje da suke yawan tafiya da shi mai suna Habib, ko ka san shi? Na san Habibu, gidansu ɗaya da ita Hajara, har zai fara bata labarin aurensu. Dan duk gari an san abin da Huwaila ta yi na raba aurensu. Ko mai ya tuna kuma sai ya yi shiru. Har ƙofar gidan su Hajja ya kai su, suka sami yaro suka tura. Ya ce ana neman Habib. Yaron ya fito ya ce maman shi ta ce baya gari. Queen ta jinjina kai ta ce zo ka kai mu wajen maman nashi. Yaron ya shiga gaba suna bin shi a baya, sai rurrufe hanci take wai tana ƙyama. Ta ɗaga matsatsen siket ɗin jikinta ta tsallaka kwatar ƙofar gidan tana yamutsa fuska. Tafiya take yi kamar tana taka kashi, sai rufe baki take. Dan amai da ya taso mata ta shiga gidan da ƙaramin sallama ba tare da ta gaida kowa a gidan ba. Ta shige ɗakin Huwaila tana bin gidan da kallon wulaƙanci. Huwaila na zaune a ƙasa dirshan saboda babu kujeru a ɗakin a ranar ta dawo gidan. Duk ta gama figewa babu kyan gani. Queen ce ta yi ƙaramin sallama. Ummi yatsuna fuska take tana cika tana batsewa. Bakin gado mai rumfa Huwaila suka nufa suka ɗosana abin zamansu cikin ƙyama. Ba su cire takalminsu ba, Huwaila ta bi su da kallo ta ce sannunku da zuwa, ina wuninku. Jikinta duk rawa yake yi. Queen bin ɗakin da kallo take, fuskar nan a yatsune ta sauke kallonta kan Huwaila. Ƙyama Huwaila ta bata tunda take a rayuwarta. Bata taɓa ganin ramammiyar mata kamar Huwaila ba, sai ka ce mai cutar ƙanjamau ko wacce ta shekara bata ci abinci ba. Ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana girgiza key ɗin hannunta. Huwaila ta miƙe ta ɗauko kofin silba a ƙasan gado. Ta buɗe randa a bayan ƙofa ta zumbula ta ciko ruwa kana ta miƙa musu. Ga ruwan sha, bismillah ku. Queen ta taɓe baki tare da girgiza hannunta, no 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 no, ba ma buƙata. Wani amai ne ya taso mata ganin ruwan da ake tsammanin su sha. Har ma ta yi imagining ta sha shi ne aman ya taso mata. Ummi kam takaici ne ya hana ta cewa komai. Babu sanda zai saka ta rikicewa har ta yi abin da ƙawarta ta yi. Yawu ne ya cika mata baki ganin wani baƙin tuwon dawa da miyar kuka shi ma baƙi a gefe. Da alama Huwaila na shirin ci ne suka shigo. Ko magana ta kasa yi saboda yawun bakinta. Jikin Huwaila ya yi sanyi sosai ta koma ta zauna, ganin irin kallon banzan da Ummi ke wa tuwon ya sa ta ɗauko murfi ta rufe. Sai a lokacin Queen ta ga tuwon. "What is this?" Ta furta a hankali. Ummi ta ce ya miki kyau ai. Maganar da ta yi sai ya sa yawun bakinta ya kusa fita, ta buɗe labulen da ke ciki ta watsar da yawun kusa da rijiya. Huwaila da abin ya fara damunta ta ce lafiya, ban gane ku ba. Queen ta yatsuna fuska ta ce baki san mu ba ne ma baki ɗaya. Habib muke nema, aka ce baya nan, shine muka ce bari mu shigo mu ji ina ya je. Huwaila ta kwantar da kai ta ce wallahi ba wanda ya san inda Habib ya shiga. Daga yi mishi faɗa ya bar gida kusan wata 3 kenan. Ta ƙarasa magana da fuskar tausayi. Gaban Queen ya faɗi ta dafe ƙirji. Wannan shine ake kira ga samu ga kuma rashi. Ta yi jim na wani lokaci kafin ta ce okay, zan baki number ta. Yana dawowa ki kira ni. Ta ciro fefa ta rubuta mata lambar ta miƙa mata, jiki na rawa Huwaila ta karɓa tare da adana shi a waje mai kyau. Queen ta ciro kuɗi za su kai 10,000 ta miƙa mata ta ce ga shi a ci abinci, ta yi waje. Ummi ta rufa mata baya suna tafiya kamar a kan ƙaya. Suna fita ƙofar gidan aman da Ummi ke ƙoƙarin tarewa ya fara fitowa. Ba yanda ta iya, dole ta riƙe ciki ta fara kwararowa. Ganin kwatan da take yi a ciki sai wani yunƙurin ya kuma taso mata. Sai da ta yi da yawa kafin ta share baki da hankacif suka bar wajen. Da sauri idon Ummi ya firfito ya ja. Suna shiga mota dukkan suka kwanta a jikin seat suna mayar da numfashi. Ummi ta ce don't tell me har yanzu kina kan bakanki akan gayen nan. Queen ta watsa mata kallo ta ce what did you expect, did you think zan sha wannan wuyar a banza ne? No. Ai tun da kika ga na iya shiga geton nan ki sani da gaske nake. Ina son shi sosai kuma ina buƙatar shi. Ummi ta zubar da yawu ta window ta ce kin ban mamaki wallahi. Wai me kika gani a gayen nan da ya rikita ki haka, mutumin da ba wani class ba ne da shi, sannan someone that came from this local area? Kai.
Gaskiya ajinki ya zube sosai, ta ja tsaki. Queen ta ce, Ummi, baki da wayo wallahi, irin su Habib ne in aka kashe musu kuɗi kaɗan za su yi clean a dinga yawo da shi a gaban mota. Habib package kaɗai yake buƙata, kuma irin su sai abin da ka ce musu, juya su za ka yi yanda ranka ke so. Ummi ta taɓe baki ta ce, ai sai ki yi ta yi, irin su ne da sun buɗe ido suke iya shege kala-kala, ki ji tsoron matsiyaci wallahi, dan iya shegensa sai Allah. Takaici ya kama Queen, ta tada mota suka bar wajen ba tare da ta kula ƙawarta ta ba. Huwaila ji take kamar an mata kyautar 100,000. Take ta nemi uban yunwar da take ji ta rasa. Zuba kuɗin ta yi a gabanta tana kallon su tare da tunanin abin da za ta yi da su. Take dabara ya faɗo mata. Za ta fara yin awara ana fitar mata da shi, don yanzu ta gane zama hakan ba zai yi mata ba, don ƙiri-ƙiri tana ganin ƙiyayyarta a idon mijin nata. Kamar baya ma son ya buɗe ido ya ganta a kusa da shi. Take ta bayar aka mata cefanen awara maimakon ta bawa Sumayya markaɗe. Sai aka fita da shi aka kai wani gidan. Tunda ta dawo bata yarda sun haɗu da kowa a gidan ba, tana zaune a ɗaki, kunyar wulaƙancin da mijinta ya mata a gaban matan gidan ne ya ishe ta. Ta ɗauka Kulu za ta mata wani maganar banza ko ta yada mata habaici a tsakar gida, sai ta ga Kulu ko kallon arziki bata mata ba. Sai ta yi kamar ma bata san Huwaila ta dawo gidan ba. Hakan ya kuma tadawa da Huwaila hankali don ta kasa gane inda Kulu ta dosa. Tana ganin kamar akwai abin da take shiryawa. Aisha ta dawo ganin gida za ta yi sati. Tana komawa za su yi resuming makaranta. Bayan murnar zuwanta, Kulu ta fitar da sabulu da omon da Aisha ta taho da shi ta ba wa mutanen gidan tsaraba. Ciki har da Huwaila. A tunanin Kulu za a dawo da shi ne, sai kuma ta ji shiru. Kulu ta rungumi ƙaddara kuma ta yi alƙawarin ba za ta ƙara kula Huwaila ba. Dan a ganinta Huwaila ta cika babbar maƙiyarta. Ta mata abin da har abada ba za ta taɓa mantawa ba. Suna zaune a ɗaki Aisha ta buɗe jakarta ta fito da atamfofi guda biyar ta miƙa wa Kulu guda uku, ta ce, Umma, wannan naki ne, ki ɗinka duka. Ta miƙa wa Hajja ɗaya ɗayar ta ce na Hafsat da Maryam ne. Ta ciro shadda guda uku ta ce wannan na baba ne. Murna Kulu take yi ta ce, Alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya nuna min ranar da zan fara amfana da ‘ya'ya mata. Allah ya fito muku da mazaje na garin aurar da ku. Amin ummanmu, yaran suka bata amsa cikin murna. Aisha ta ce, Umma, na tara kuɗi 100,000 da wani abu suna account ina, shine na ce ko za mu zuba a cikin ginin nan ko kaɗan ne. Kulu ta ce hakan za a yi, ta ƙara da cewa ya zancen kayan ɗakin Hajja ne. Dama ina ta son mu zauna mu yi shawara a kai. Tunda Allah ya sa dukan kuna nan sai mu san abin yi da shi. Hajja ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Umma, a gani na gado da kujerun ki kawo ki saka a ɗakin nan. In ya so sauran kayan ko gidan maman Faisal sai mu roƙe ta mu ajiye. Ko ya kuka gani? Kulu ta ce anya za a yi haka? In muka yi amfani da shi nan gaba ina za mu samu? Hajja ta ce Umma, wannan ɗin fa ba mu san za mu samu ba. Kafin nan insha Allahu mun fara aiki mun tara, gashi yanzu Aisha ta fara ajiye kuɗi tun kafin ta gama. Ni ma very soon insha Allahu zan fara aiki. Aisha da tunda suka fara magana bata ce komai ba ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Umma, kuna zancen kwaso ƙwaya, ya zancen auren? Kin ga sakin nan ba da son shi aka yi ba, kuma saki ɗaya ne, a gani na a ƙara mishi lokaci tunda suna son junansu. Yana dawowa ta koma ɗakinta. Hajja da idonta ya cika da hawaye ta ce, Aisha, Habib baya sona. Da yana sona ba zai tafi ya bar ni a wannan halin ba. Wata nawa kenan yake nema, ko wayata bai sake yi ba. Yana da lambar wayata a kan shi. Da ko da wani wani zai iya kira ya ji halin da nake ciki, wato shi ya tafi abin shi, ni kuma in zauna baƙin ciki ya kashe ni ko? Gaskiya na haƙura da Habib, ko da ya dawo ba zan koma auren shi ba. Dan ya gama ficewa a raina. Ta ƙarashe magana da share hawayen da ya zubo mata. Kulu ta ce ni ma ina ganin babu alheri a auren nasu. Allah ne ya taimake mu. Bai ɗaura mata idda ba kuma ba su tara zuri'a ba. Da sai abin ya fi mana ciwo. Huwaila da gaske ta tsane ni, ta tsane jinina. Gara mu rabu da ita har abada. Matar da ba ta iya ɓoye hassadarta, har kuka ba ta taɓa yi a tsakar gidan nan don tsabagen hassada. Aisha ta tausaya wa yayarta ta don ta san ba ƙaramin so take ma Habib ba. Sai dai in har babu alheri a auren su haƙura kawai za su yi, Allah ya fito mata da mafi alheri. Da daddare Malam Kabiru ya dawo gida a gajiye kamar kullum. Ko da aikin awa guda ya sai ya ji kamar ya wuni yana ya kwana yana aiki ne. Zubewa ya ƙasa yana kama baya kamar yadda ya saba yana cewa wash wash. Aisha ta fashe da dariya tana tunanin mai hali baya canza halinsa.
Kallon ta ya cikin fushi ganin Aisha ce, ya ce, "A'a, baƙin Kaduna zuwan yaushe?" Ya miƙe zaune yana washe baki, "Ɗazu na zo baba, na same ku lafiya?" "Lafiya lau, ya makaranta da aiki?" Ya tambaye ta cikin sakin fuska. Suka taɓa hira akan aiki da makaranta kaɗan kafin Kulu ta fito da shaddar da Aisha ta zo mishi da shi tana miƙa mishi ta ce, "Gashi in ji ‘ya mace, wai ka ɗinka duka naka ne." Farko ya washe baki jin ta ce in ji ‘ya mace. Sai kuma ya ɗare ce, "Kulu, ba na son iskanci. Me ya kawo zancen nan kuma? Wai ke wace iri ce da ba kya son a zauna lafiya?" Ya wacce shaddan yana kallon su yana murna, addu'a ya fara jero mata. Ya ce, "Ina alfahari da ku ‘ya'yana." Baki Kulu ta taɓe ta ce, "To yau kuma ‘ya'ya matan kake alfahari da su tun ba a je ko ina ba? Ai ka bari sai nan gaba ma za ka yi alfahari da su, wannan duk somin taɓi ne." Nan suka kaure da faɗa, kowa na mayar da magana. Ya ce, "Ko za ki mutu yaran nan ni ne ubansu, ba ki isa ki shiga tsakaninmu ba." Kulu ta ce, "Daga baya kenan. Kai a ganinka za su manta da abin da ka musu ne? Sai dai su kalle ka tun suna yara ka fara ƙare musu tanadi. Kai kenan kullum cikin zagin su, gayyar yuyuyu ‘ya'ya mata marasa amfani. Sai yau rana tsaka ka ce za ka musu daɗin baki don ka ga sun kai a fara amfana da su." Malam Kabiru da kunya da takaici ya rufe shi ya fara naɗe tabarmar kunya da hauka. Take ya birkice wa Kulu, dole ta ja bakinta ta yi shiru. Malam Kabiru bai taɓa tunanin akwai ranar da ‘ya'ya mata za su mishi amfani ba. A ganin shi suna gama secondary school za a musu aure, shi kenan kuɗin makarantar da aka biya ya zama asara. Da Aisha za ta koma ta bashi 5,000 ya yi ɗinkin kayan da ta siya mishi. Kulu ta siya wa Momin Kamila buhun Irish potatoes da gwaza kasancewar akwai shi sosai a garin Plateau. Aisha ta koma bakin aikinta tare da makaranta. Aisha na da zafin nama kuma ta horu da aiki tun tasowarta. Don aikin da suka tashi suka ga mahaifiyarta na yi da safe kafin ta shiga lecture sai ta je business center ta yi shara da mopping da dust. Da sai ta yi shara ta yi mopping kujeru kafin ta dawo lecture, haka in tana da lokaci a business center take wuni. Ba ƙaramin daɗi oganta ke ji ba, don haka bai rage mata salary ba, inda ya saba bata haka ya ci gaba da bata. Don ya yaba sosai da hankalinta. Tana zaune tana typing ɗin wani aiki mai yawa da aka kawo mata. Takardar contract ne za ta yi typing ta saka company name. Wanda ya kawo aikin yana zaune a gefenta sai uzura mata yake yi. Sai uzura mata yake yi ce, "Hajiya, don Allah ki ƙara sauri, ogana yana cikin mota yana jira na. Yanzun sai ran shi ya ɓaci." Duk da Aisha ba mai tashin hankali ba ce sam, ranta ya ɓaci ta ce, "Haba malam, duk saurin da nake yi hakan bai yi maka ba, ya kake so in yi to? Saka ni a gaban nan da kai zai iya hana ni yin sauri? Saka ni a gaban nan da kai zai iya hana ni yin sauri, ba na son ina aiki ana takura min." Ta haɗa rai sosai don ba ƙaramin sauri take yi ba, amma ya kasa gani. Sai confusing ɗinta yake ƙara yi. Can aka kira mutumin ya ɗaga, bai yi magana bai miƙa mata wayar ta karɓa da sallama. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Wani irin lazy ce ke? Ɗan ƙaramin aiki kin kasa gamawa, in ba za ki iya ba me yasa kika karɓa tun farko?" Ya ja tsaki ya ce, "You are too slow." Takaici ya kuma rufe Aisha ta ce, "Ji mana malam, wai ya kuke son in yi ne? Tun da aka kawo aikin nan nake ta sauri in ga na gama. Ya zo ya saka ni a gaba sai magana yake yana confusing ɗina. Kai ma yanzu za ka dinga gaya min magana? Please, in har aiki na bai muku ba ya kwashe ya je inda za a yi da sauri. Ya kwashe ya je ya kai inda za a yi da sauri. This is the best I can do." Ita ma ta rama tsakin da ya mata tare da miƙa wa ɗayan wayar ta ci gaba da typing ɗinta. Jin mace ta mishi tsaki ya riƙe wayar for minute cikin ƙunar rai kafin ya ɓalla murfin motar cikin fushi ya fito. Ba ko sallama ya shiga ya tsaya a bayanta ya ce, "Kin san ni waye da zaki min tsaki? In kin saba iskanci wa mutane kar ki kuskura ki min dan zan wulaƙanta ki ne, stupid girl." Aisha ta ci gaba da aikin gabanta ko ɗago kai bata yi ta kalle shi ba jin ya ce mata stupid girl. Ta dakata da typing ɗin tare da fara tattara kayan tana zubawa cikin jaka. Oganta ne ya zo wajen ya tambaya me ke faruwa. Wanda ke zaune ya gaya mishi, ogan ya ce, "Aikin ku mai wuya ne sosai ranka ya daɗe. Aisha is a very fast in typing, ko ni ba zan nuna mata sauri a aiki ba, ku yi haƙuri don Allah." Ya mayar da kallon shi gun Aisha ya ce, "So sorry sister, please ci gaba da aikin." Bata saurare shi ba ta ɗauki jakarta ta rataya tare da juyawa don fita. Ido biyu suka yi da mutumin da ya gama zagin ta yanzu. Ta zuba mishi ido, shi ma ita yake kallo, mutumin da suka haɗu sau biyu har ya taɓa taimakonta ne. Wani tunani ta yi sai kuma ta koma ta ci gaba da aikin, jikin shi ne ya sanyi.
Ya nemi waje ya zauna yana kallon yadda take sarrafa kwamfuta cikin gwaninta da iyawa. A take ya gane su ne suka yi gajen haƙuri, don kuwa Aisha na da saurin typing. Tana gamawa ta miƙa masa tare da miƙewa za ta bar wajen. Bai san lokacin da abin zuciyar shi ya kuɓuce mishi ba, ya ce mata thank you. Ya ce mata thank you ba. Bata kalli inda yake ba bare ya saka ran za ta amsa, takaici ya kama shi. Dan me zai gode mata bayan aikin kuɗi ta mishi? Ya ji haushin kanshi, bai taɓa cewa wata mace thank you da sorry ba. Why? Saboda me ita ya gaya mata haka? Me ta mishi na godiya? Ita ya kamata ta mishi godiya tunda kuɗi zai bata. Haushin kanshi ya dinga ji, a guje ya ja mota ya bar wajen. Queen ta tafi Port Harcourt hutu, murna sosai 'yan gidan ke yi. A jirgi ta dawo, tana sauka ta tarar da driver na jiranta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata, ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.